Kallon da sauraron, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasance da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Litinin, daren Talata, 9 ga watan Safar, hijira tana shekara 1446, wadda ta yi daidai da Litinin 12 ga watan Ogista, shekara ta 2024. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya samu dawowa daga bulaguran da ya kai shi birnin Alger na ƙasar Algeria a jiya da daddare. A bisa umarnin shugaban ƙasa, Firaminista ya wannan bulaguro. Mun san ƙasar Nijar da ƙasar Algeria aminan juna ne yau da shekaru da dama. Dalilin da ya sa kenan suka je can suka tattauna akan hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Firaminista yana tare da rakiya wasu daga cikin mambobin gwamnati a cikin wannan bulaguran. Ministan ilimi Dr. Elizabeth Sherif ta jagoranci bikin karɓar kalasoshi guda 40 da gwamnati ya gina domin magance matsalar azuzuwa na kara a nan unguwar Kalle Plateau. Minista tana tare da rakiyar mambobin majalisar ceton ƙasa. Ɗaya daga cikin mambobin tawagar tata ya muna ƙarin bayani kamar haka.
Waɗannan classe 40 an yi su a nan Kalle Plateau, wurin da muka yi wannan bikin ƙaddamar da yau, kuma an yi su sai je Zarmagandai da annan Kongo Zarmagandai gaba gare mu kaɗan. Akwai su École Afoda cikin quartier Kwaratagi, akwai su l'école primaire Tchangarey, akwai shi cikin centre de formation au métier Niamey 1, akwai su kuma a Yantala, a l'école primaire Yantala 6, akwai su nan baya in ka koma wajen école Gembe Kwara 1. Donc waɗanga makarantun ne sun ka samu wannan kalasusuwa, kuma duk inda an kai waɗannan kalasusuwa an bi su da famfo wanda yara za su samu ruwa masu inganci don su ci gaba da karatunsu cikin yanayi mai kyau. Lalle waɗanga kalasusuwa da an kai abu ne abin alfahari, abu ne na jin daɗi. Abin da muke ce ma uwayen yara da malaman makaranta da 'yan makaranta su kan kansu da su tanada su, su kula da su, kar su bari su lalace, tunda kaya nasu ne. Yara na yanzu su yi karatu ciki, wasu yara kuma su zo su yi karatu ciki, don ku unhwani yara da yawa cikin wannan unguwa. Da shi ne wannan kira muke so mu yi waye da malaman makaranta da 'yan makaranta kan kansu.
Ƙungiyar farar hula ta MVC ta yi wani taron ta a jiya inda suka fitar da wata sanarwa kamar yadda za ku ji ta bakin ɗaya daga cikinsu.
A kan ƙasashen waje, ƙungiyarmu ta M26 ta yi Allah wadde da yadda da mummunan kalaman da ɗan leƙon asiri, soja ɗan leƙon asiri na Ukraine da shi da ambassador da suka yi a Senegal. Abu na biyu, ƙungiyarmu ta M26 ta yi Allah wadde da yadda ƙasar Amerika da Faransa suke taimaka ma Isra'il tana kashin 'yan uwan musulmi a can Palestine. Abu na uku, mun yi Allah wadde da yadda gurɓatacciyar ƙasashen nan na OTAN suke taimaka a cikin hasa wuta cikin yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine. In an komo nan na gida AES, muna yabo da jinjina ta musamman ga sojojinmu, ga gwamnatocinmu na Niger, Mali da Burkina da suka gamu a nan na birnin Yamai 6 ga watan Julai, suka rattaba hannu akan takardu don su mai da ƙasashen gana uku tamkar ƙasa ɗaya. Allah ya kama muna. Abu na biyu, muna jinjina da yabo na musamman kuma ga sojojinmu da yau sun sa kwanciyar hankali da tsaro sun kuma muna. Mana bisa kai ga harka ta tattalin arziki, muna godiya kuma ga shugabanninmu da yau ma'adanai na ƙasa namu sun maido muna da suwa don unhwaninmu, kuma sun jajirce cikin sa 'yan ƙasa sun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Abu na farko, ƙungiyar M26 tana kai wa saƙon ta'aziyyarta ga sojan wanda suka faɗo a wajen daga, Allah ya rahamshe su, kuma waɗanda suka jimu Allah ya kawo sauƙin lamari. Bayan wannan, muna kira ga gwamnatocinmu na AES su mai da hankali su lura duk wani wanda ke da alaƙa da wannan ta'addancin a neme shi inda yake a hukumce shi, a yi mai hukunci wanda ya dace da shi. Abu na biyu, mun kawo goyon bayanmu 100% bisa kai ga yadda gwamnatocinmu suka yanke hulɗa da ƙasar Ukraine. Abu na uku, gaisuwa da yabo na musamman ga gwamnatocinmu da al'ummominmu na Niger da sauran ƙasashe cewa da Mali da Burkina da suka hito suka nuna jajircewarsu aka yi gwagwarmaya don saboda samun 'yancin kai. Abu na huɗu, godiya ta musamman ga gwamnatin Niger, ina cewa da Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP da gwamnatin Lamine Zeine, da kuma yin barka ga 'yan ƙasarmu ta Nijar da yau ga mu mun kaga lokaci da muka samu gwamnati wanda ya rage muna kuɗin mai. Ƙungiyar M26 tana kira ga dukkan al'ummar Nijar da soje da malamai da sarwan jama'a su gane da kokowa bata ƙare ba.
A Damagaran yau ne aka gudanar da shagulgulan zaman taro na sati da aka keɓe domin matasa. Rahoto Rakiya Adamu da Abdulrahman Ma'azu daga Damagaran ke.
Wannan shagulgula na sati da aka keɓe saboda matasa sun zo daidai da ranar da aka keɓe a doron duniya domin matasa. A nan Damagaram, majalisar matasa na jiha ita ce ta shirya wannan zaman taro tare da kama da'irar Damagaram da ƙungiyar OEM. Bayan fatiha da taken ƙasa, sai wakiliyar proje da ke tallafa ma matasa a nan Damagaram, Salma Musa Muhammad, ta tunatar da mahalarta taron duk da cewa matasa sun fi yawa a cikin ƙasa, har yanzu matasan na fuskantar matsaloli na yau da kullum a zamantakewarsu. Daga nashi waje, Abdulkadir Abdulkarim, shugaba na jiha na majalisar matasa, a lokacin da yake jawabi bayan barka da zuwa ga mahalarta taron, ya mana ƙarin haske game da wannan taro.
Gurinmu ne wannan sallar a yanda muka yi ta, muka ce sallah ce tunda ta matasa, to muka ɗaukar mata thème mai suna "Problématique de la jeunesse et défi, enjeux et perspectives". To abin da ya sa muka ɗauki wannan abun, yau matasa fi sibilillahi suna da matsaloli da yawa na bisa kan aiki, na bisa kan harkar kasuwanci. To shine muka gani wannan abun shine ke cima matasa tuwa ƙwarya, saboda yau abin da ya shafi matasa ya shafi jama'a gaba ɗaya. Kenan abin da ya shafi al'ummar da ta yi yawa ya shafi kowa da kowa. A ƙarshen wannan zama mu muna jira da matasa su gane da cewa in ka yi da karatu ba dole ba sai ka yi aiki a bisa kan wannan abin da ka samu. Kenan akwai hanyoyi da yawa wanda kai da kanka na ƙirƙiro ma kanka aiki ko kuma kana ƙirƙiro ma kanka wani entreprise da kake so.
Wakilin ƙungiyar OEM, Alhaji Abubakar Ahmed, a cikin jawabin da ya yi, ya bayyana aniyar OEM na ƙara ci gaba da tallafa ma matasan Damagaram dangance da ƙa'idodi na ƙungiyarsu. Musa Muhammad, wakili na wakiltaccen hukuma na da'irar Damagaram, ya bayyana cewa da'irar Damagaram da majalisar matasa sun yi haɗin gwiwa ne domin fito da fusa'ar da za ta sa matasa da dama don su samar ma kansu ayyukan yi da abin da zai ciyar da ƙasa gaba, dangance da gurin da magabatan CNSP suka sa a sahun gaba. Mu bayyana muku da cewa an ka ƙarshen taron tare da ziyartar rumfunan baza koli da wasu daga cikin matasa suka ƙirƙira ma kansu sana'o'i domin ci gaban kansu da kansu.
A gundumar Junju, kamar yadda ya saba yi, mai martaba sarkin Junju Alhaji Bashir Hambali ya shirya wani zama na karatun Alkur'ani mai girma da kuma yin addu'o'i ga ƙasar Nijar na Allah ya tabbatar mata da kwanciyar hankali da zaman lahiya mai ɗorewa. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Umar Bube da kuma Habibu Bako.
Ya kasance al'ada ga mai martaba sarki na Junju Alhaji Bashir Haruna Hambali na haɗa malumai don a yi karatu na Kur'ani mai tsarki a kuma roƙi Allah mai kowa mai komi ya sabkar da kwanciyar hankali da damana mai albarka a cikin ƙasar tamu ta Nijar. Wannan karon ma ya haɗa malumai tare da halartar kantoma na gunduma Junju da kuma sauran magabata wanda sun ka kasance a wannan wuri. Sai mu saurari bayani na dalilan haɗuwar ta Junju.
Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana muka haɗu a cikin wannan babban masallaci na wannan gari na Junju domin gudanar da cikon karatunmu na sabka Alkur'ani 1000 wanda an ka yi, saboda an rarraba saukunonin ƙauyuka, wannan shine aka cika sauka 1000. Kuma mun yi wannan sauka ne ba don komai ba saboda kawunan mu, saboda kuma ƙasanmu. Ana cewa hubbul watani min al-iman, kishin ƙasa yana daga imani. Saboda haka ba mu da wata ƙasa in ba Nijar ba. Dole ne duk abin da ya shafi wannan ƙasa ya kasance mu ma mu tashi tsaye. Babu wani abin da za mu ɗauka mu yi yaƙi da shi, wani makami ko wani abu face addu'a. Saboda Annabi ya ce addu'a'u saiful mumin, addu'a shine takobin mumini. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadan mu da muka yi, kuma Allah ya karɓa mana. Ba wani abu ne ya sa muke yi wannan karatun ba saboda mu kama ma ƙasar mu. Mu ƴan Nijar ne, saboda haka duk abin da ya shafi Nijar ya shafe mu. Muna da labarin cewa akwai wa'ansu waɗanda ake haɗa baki da su domin musguna ma wannan ƙasa ko kuma kawo ta'addanci ko kuma raunana wannan ƙasa. Akwai waɗanda suke cikin gida kuma akwai waɗanda suke waje. Duka Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana da su, an san wa'ansu, wa'ansu ba a san su ba.
Dalilin haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya maida musu anniyar su, Allah ya wargaza shirin su, Allah ya kare mu. Duk wanda yake nufin ƙasar mu da wani sharri, Allah ya sa sharri ya koma a kansa. Dalilin haka wannan karatu mun yi shi ne domin duk wani wanda yake da niyyar kawo makirci ko kuma a haɗa baki da shi, kowane ne shi, don a kawo ma ƙasanmu na ƙasa ko kuma tawaya ko kuma wani illa, to Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya muna maganin shi. Kuma wannan karatu daga yanzu duk wanda yake da wannan nuhi, to an sa Qur'ani, kuma wannan karatu mun yi shi akan laya, akan laya. Ubangiji Allah shi muna maganin shi. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya cikin ƙasarmu, kuma Allah ya ba mu damana mai albarka. Kuma duk malaman da aka gayyato suka zo daga ƙauyuka, muna yi musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya saka ma shugabanninmu da alkhairi, Allah ya kama musu jagororinmu, Ubangiji Allah ya kare su. Jami'an tsaro wanda suke tafiya cikin daji dare da rana ko ruwa ko ɗari, Ubangiji Allah ya ƙara kare su, Allah ya yi musu kariya, Allah ya tsare su, Allah ya ba su galaba akan makiya, kuma Allah subhanahu wata'ala ya kyautata ƙarshen mu.
Bangaren shi, kantoma na gunduma ta Junju ya jinjina ma mai martaba sarki bisa wannan haɗuwar da kuma aiki wanda ya tsara an ka yi don roƙon Allah don kuma fatan alheri ga ƙasar tamu ta Nijar.
Kaman kullum ina kawo muku gaisuwan mai girma shugaban kasa Nijar gaba ɗaya, General Abdurrahman Tchiani. Bayan wannan ina kawo muka gaisuwan mai girma Premier Minister da gwamnatin shi da CNSP gaba ɗaya. A matsayina na prefe ina kawo ma Honorable Chef de Canton Junju, mai girma Bashira Ambali, da ya samu initiative da ya taru gaba dai masu gari ruwa ruga da malamai na kasan Junju gaba dai cikin wannan babban masallacin Junju. Hal yanzu gaisuwa na wajen malamai da masu gari da ruga wanda sun amince taron nan. Ina saida muku da duk ƙoƙari da kuna yi, shugaban kasa Abdurrahman Tchiani ina da labari. Kullum ana taro a tara malamai da masu gari da jama'a duka saboda a karanta Kurani don Niger su kwana lahiya shi tashi lahiya. Bayan wannan muna samun lokaci kadan cikin damana muke, to makiyaya da manoma a yi hankali, a yi attara, abin da ba mu so, ba mu so fitina. Niger kasa ne bai taɓa yi fitina da wani kasa daban bale tsakaninmu. Yanzu abun da muke so tsakaninmu gaman kai, hali da kasa na ciki wannan mu samu mu ci gaba, amma ba tsakaninmu ba mu zo mu yi wani kiyayya. Na ƙarshen magana za ni zo wajen tsaron kasa. Tsaron kasa ba aikin soja kawai ne, tsaron kasa na duk ɗan kasa ne. Kenan a tashi saye, mu ci gaba da addu'a, zaman lahiya, kwanciyar hankali, alheri, komi sabko cikin ƙasar mu da Nijar. Allah shi kama mu Nijar, Allah shi kama mu CNSP gaba ɗaya.
Muna fata Allah ya sabkar da kwanciyar hankali ya kuma kare ƙasar tamu, ya ba sojawan namu sa'a cikin gwagwarmaya da suke fama dare da rana don kare al'umma da kayayyaki a cikin sassa daban-daban na ƙasar tamu ta Nijar.
Allah ya karɓi wa'annan addu'o'in. Da wannan rahoton muka zo ƙarshen labarin namu na yau. A madadin abokan aiki na suka taimaka min, ni da na shirya na gabatar nake ce muku.